أنما إلهكم إله واحد، فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. ‘Yan uwa mata da iyaye mata masu girma, masu albarka, masu daraja, sallama ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau muna 5 ga watan Ramadan, hijira annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina 1444, wanda ce daidai da 26 ko da bakwai ko ga watan uku, wato watan March, shekara ta 2023 haihuwar annabi Isa. A wannan majalisi, majalisu Anas ibn Malik, sahabin annabi sallallahu alaihi wasallam, ci gaba da karatun Alkur'ani mai girma munasaba na watan Ramadan, domin mu ma mu shiga cikin jeren giyar bayin Allah da ke ƙoƙarin rabautuwa da alkhairai da tagomashi da falaloli wanda Allah ta'ala ya jibge tuli a cikin wannan wata mai albarka. Hidima Alƙur'ani hidima, karatunsa da kuma ƙoƙarin fahimtar abin da yake ɗauke da shi, sannan sai kuma aiki da shi. Allah muke roƙo ya datar da mu, ya sanya mana albarka, ya sa mu ribaci lokacinmu, ya sa muna daga cikin bayinsa wanda zai yanta a cikin wannan wata mai albarka. A jiya tare da alaramma Malam Awwal Musa mun tike a ƙarshen suratu Sajada, wanda dama a wannan shekara a cikin wannan sura muka tashi bayan mun kwana a cikin tsakiyarta. Da sannu tare da ɗan uwa Malam Muhammadu Amin Abubakar Abu Khairillah za mu tashi daga sabuwar sura, ita ce suratul Luqman insha Allah ta'ala. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. تلك آيات الكتاب الحكيم. هدى ورحمة للمحسنين. الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.
Wannan sura, suratul Luqman, sura ce makkiya, ta sauka ne ga Annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin yana zaune a garin Makka.
Wahiya 34 aya, ayoyinta 40 ne ko 34. Wa mawdu'uha ar-ra'isi, mafi girman abin da suratul Luqman take ƙoƙarin nuni gare shi ga musulmi, tarbiyatul auladi alal akhlaqil hamida. Suratul Luqman babban sakonta tarbiyyar 'ya'ya, tarbiyyar 'ya'ya a bisa ɗabi'u na madalla, ɗabi'u na san barka, ɗabi'u na a ce ma wato gwanda, ɗabi'u da za a ce an yi yabo ba suka ba. Suratul Luqman sakonta mafi girma yi wa iyaye ishara wajen nuna musu muhimmancin tarbiyyatar da 'ya'ya, ba kawai nuna musu muhimmancin ba, har ma surar za ta koya musu ya ake tarbiyyar. Sannan surar za ta koya musu in an tashi ba da tarbiyyar da me ake farawa. Ana gane saƙon ko? Kamar yanzu ne yanzu a dafa abinci, ai kuma akwai abin da za a fara da shi ko? Ko babu? Za a fara kila haɗa makamashi ko? A tabbatar da yana nan tukunna ready. In an ɗora tukunyan shi ma a cikin ababen da ake zubawa akwai abin da ke zama farko. Domin kila in ya zamo daga baya za a iya cin abincin ɗanye-ɗanye, don kila mai ƙarfi ne, a iya sa shi farko don ya ɗan samu ya laushi, a zubo sauran ababe daga baya. Saboda haka za a koya mana muhimmancin tarbiyyar yara. Sura za ta koya mana yadda za a yi tarbiyyar. Sura za ta koya mana in za a yi tarbiyyar da me ya kamata a fara. Duka a Suratul Luqman. So kuma alhamdulillah sai ya zamo kayan sai suka tsinke a ina? In ji Malam Bahaushe? Me suke cewa? Kayan ya tsinke a ina? Ko Hausan ga Malam Aminu ma na mun gudunmuwa. Kaya ya tsinke a ina? Aha, sai aka dace da za ta yi magana akan tarbiyyar yara, kuma ku ne masu haihuwa, ku ne iyaye, ku ke da Muhammad, Sa'adu, Aisha, Maryam. Surar sai ta dace da wayan da aka tara, domin dama kaso mai yawa na tarbiyya na hannun iyaye mata. Ka tashi da safe ka fita, duk awoyin nan ka bata dawa da yara. In sun dawo makaranta ma ita za ta tarbe su. Kila kai mai dawowa ne late hours of the night, ba ka dawowa da wuri, ita za ta ga kwanciyarsu, ta ga cin abincinsu, ta ga ya suka kwanta, duk ita ce. Kai kila ma an ka dawo za ka same su ne duk sun yi bacci, sai da ka leƙa ɗakin, Muhammad ya yi bacci? To Ahmad ma shi ma an kwanta da wuri bai jira na dawo ba. Aisha fa to ita ma haka. Amma ita uwar a idanta suka kwanta, ko ba haka ba ne jama'a? Za ta karar da komai. Suraka kaso kashi 75 ko 80 na tarbiyya alhakinsa na wuyan wa iyaye mata. Shi yasa ku lura da wani abu. Idan uba ya rasu, uwa tana riƙe yara. Amma idan uwa ta yi mai bai iya riƙewa sai da taimakon wata mata. Ku riƙe wannan gabar da kyau. Shi idan ya rasu, ita tana iya riƙe yara. Akwai mata da yawa da ko aure ma sallama shi suke. To a aje maganan aure, yanzu maganan yara ne a gabana. Tana iya daurewa ta ƙulla wannan, ta kwance wannan, ta kasa wannan, tana ta 'yan sana'a, tana riƙe yara. Dalili, ita tana rayuwa a gida. Shi ko rayuwar gida dama ba tashi bace. So in ya kama hanya ya tafi kasuwa ya ba mu wa yaran. Kaga babu. To kaga dole sai an nemo wata mata sannan a fara sabon aiki. Ita kuma wannan da za ta zo, in da ba ta a gidan, ƙarin matsalar da za a samu a nan sabuwa shine sai ta yi karatun hali. O gana karatun hali ba.
Sai ta fara karatun studying halin yaran, ɗabi'un yaran. Wannan mai yawan ciwo ne, wannan bai son sanyi komai kankantansa, wannan bai son zafi komai kankantansa, wannan bai haƙuri da yunwa. Kun bayyance ne ai, wannan mai fitsarin kwance ne, wannan da an taɓa shi sai zagi, ya za a yi ta gaba a taɓa shi balle me, balle ya zagi. Wannan kaza sabon aiki. Ita ko wacce da aka rasa wadda ta rasu, duk wannan karatun ta iya shi. Ta iya magance wancan, ta iya magance wannan, ta iya magance wannan. Ta san matsalar kowa. Saboda haka karatun sai ya dace da wayanda muka tara. Da wannan nake kira ga kaina da ku, dan Allah mu yi masuran nan kyakkyawan saurare tun daga farkonta har ƙarshenta, har zuwa gabar da za mu ji maganar tarbiyyar nan. Kila a samu gabobin tambaya, kila a samu gabobin da ana ta kuskure, to sura sai ta yi maka gyara a yau. An gane ai? Domin Alƙur'ani shiriya ne, in ka bace sai Qur'ani ya saita ka. Kila kina ta tarbiyyan amma ba akan daidai ba, Qur'ani zai ce miki yadda kike ba daidai ba ne, ga yadda ya kamata ki. Kila abin da kika fara tarbiyyan da shi ba da shi ya kamata ki fara ba, Qur'ani zai ce miki shi yasa ke gaba ki samu nasara ba, ko ma ne ki fara da kaza, daga nan sai kaza, daga nan sai kaza. Allah ya samu dace. Tarbiyatul auladi alal akhlaqil hamida, tarbiyar yara a bisa koya musu halaye da ɗabi'u na yabawa na madalla, bi asaliba hakima, ta hanyar amfani da uslubai, method, amfani da wasu matakai da hanyoyi masu cike da hikima. La tab'udu an madarikihim, irin hanyoyin da ba zai yi nisa ba da irin mustawan yara, shine madarik, wato amfani da hanyoyin da ya dace da irin wa steps ɗinsu da matakansu na rayuwa. In yaro ne ɗan shekara 2, ga irin matakin tarbiyyarsa. Wanda ya kai shekara 5, ga irin matakin tarbiyyarsa. Wanda ya kai shekara 10, ga irin matakin tarbiyyarsa. Wanda ya zama baligi ko ta zama baliga, ga irin nata. Shine la tabudu an madarikihim, ba zai zama nesa, far from irin matsayinsu na me na rayuwa. Wa tarbiyatul kibar, sura bata tsaya akan tarbiyyar ƙananan yara ba, sura za ta yi magana akan tarbiyyar hatta manya, bima yunasibuhum, da abin da zai dace da su. Za ta yi magana akan tarbiyyar yara da irin matakansu. Za ta yi magana akan tarbiyyar wa manya da yadda ya dace su ma a yi musu mene tarbiyya. Wannan yana nuna mana lallai akwai buƙatar iyaye su san tarbiyya da matakanta. Lokacin da kika yi ma ɗanki tarbiyya ɗan shekara 2, sai ki gane tsarin da kika bi akan shi ba zai dace da shi ba in ya zama ɗan shekara 5. Dole ki aje tsarin ki ɗauki sabon tsari. Lokacin da ya zama ɗan shekara 7 ko 8, tsarin da kika bi a shekara 5 da shekara 2 ya wuce su, ba zai dace da shi ba a yana ɗan shekara nawa, 7 ko 8. Lokacin da ya zama sinnul murahaka, abin da bature ke ce ma teenagers, su ne masu yan me kenan, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, teenagers, waɗanda su shekarunsu a turance zaka je yana karewa da teen, teen, teen. Su ma wannan mai shekarun su ma matakansu daban ne, shine sinnul murahaka, shekarun da ke da wahalar tarbiyya. Ku lura ko a gida ne, ɗan da bai baka ciwon kai ba a shekara 7, 8, 9, 10, yana zuwa shekara 13, 14 sai ga kaman ba shi ba, kamar an cire mai hali, an canza mai hali. Suna da wahalar tarbiyya. Jikinsu ya zama wani kirgi, ba duka yake ɗaukan bulala ba. Saboda za ka yi bulalan a shanye, in ka kawo bulalan suna iya riƙewa, kai da su ku yi ta ja, ku yi ta ja. In ka ce bari ka kada shi, in baka hankali ba za ku kada juna. In ka sake ya fita a guje, ka ce za ka wa, za ka bi shi, to shi jikin shi akwai spring, akwai grease. In ya samu wata kwana ya mai ya yanka, kai kuma man da ke jikinka ya mai ya bushe, ka je yin kwanan ka kame wuri ɗaya, to ba haka ne sai ka ji ana neman mai ɗori, ana ya goce, ya turgude, ya murgude, ya karye. Shi ya fi sauƙi, shi ya fi sauƙi. Jiya da rana bayan na bar nan, sai Allah ya ma wata mata rasuwa, wata baiwa Allah da take aiki a asibitin Nasiha, tana can tsallake haka, sai aka sanar da rasuwarta a masallacin Layin Bola.
To mai gidanta uba ne haka a unguwa, Malam Ishaq. To yana zaune a taro-taro, sai muka je domin a mata jana'iza a binne ta. Mun je za mu tafi makabarta, mun fito wata gada, sai ga wani wuri kwata ne mai ɗan faɗi. Matasa ƙanana, sai kawai ka ga yaro ya yi baya, ya me ya shalle, ya baya ya shalle. Muna zuwa haka da na kalli wurin, sai na ce ma wani, ka ga wannan wurin? Idan kana so a aje ka shekara 5 a gida, ana zuwa ana gaishe ka, to ka tsallaka nan wurin. Sai ce, malam, kamar ya? Na ce gwada. Sai na ce ni dai ba mahaukaci ba. Yara za su yi baya, ka ga yaro ya taka fal, wurin bana da faɗi, sai ga sun dira, hankalinsu mai kwance. Wallahi iri na irin Malam Isa haka, a irin Malam Muktar, Allah in muka tsallake wannan wurin ko to ba hankali ba, wani labarin za a yi daban. Ba ban sani ba, kila malami ne dan an gane ai. In lokacin abu ya wuce maka, ka bar shi. In ka ce za ka yi shi, za ka sha wuya. Yanzu yaro matashi sai ya ɗauki keke ba birki, ya ta ɓura gudu, Allah ya hango mota kuma ya dinga birki da kafa. In ya ga za su haɗu ya ci boris. Kai ka je ka ci boris ɗin, ka ga abin da zai faru. In baka yi hankali ba, jikinka za ka yi ma boris. Ko ya tsallake bata inda yaro ne. Kai in ka tsallake, in baka yi hankali ba, labarin da za a yi ba wannan ba ne. Komai yana da mene? Lokaci. To haka tarbiyya take, haka tarbiyya take. Idan aka yi tarbiyya a wani mataki, to wannan tsarin da salo da uslubin da aka bi, idan matakin shekarun yaro ya hau, dole a canza tsarin. Kulocin da za ga barazana da zara ido zai yi amfani, kulocin da duk wannan ba zai amfani ba, wallahi sai dai ka kira shi ya zama kamar abokinka. Allah, wallahi ba zai yi ba. Akwai sanda ko daga nesa ka zara ido sai ya firgita, babaran Allah ka yi haƙuri, kuma ba inda jikin shi ba zai dinga rawa ba. Amma wallahi akwai lokacin da wannan ba zai amfani ba, wallahi dole sai ka koma kana wane, ina ganin hankali ya riga ya zo maka, kuma ina ganin kuma an wuce wurin. Kana yi ba kamar kana roƙon shi, ba kuma roƙon shi kake ba. Saboda in an santa za a yi nasara, za a samu tarbiyyatun najiha, shine tarbiyya wadda za a yi nasara cikin badata. In ko ba a sani ba, to za a yi ta kurakurai da kusakurai a cikin tarbiyya, a wayi gari gaba ɗaya inda ake so a kai ba a kai ba, a yi ta kuma tuhuma yaro ya ƙi zama shiryayye. Ba shi ba ne ya ƙi zama shiryayye, masu ba shi tarbiyya ne ba su yi amfani da me da hanyar da ya kamata su bi ba. Kuna fahimta na? To Allah ya samu dace. Bismillahir rahmanir rahim. Da sunan Allah mai rahma mai jin kai. Alif lam mim. Wannan kalmomi ko harufa, Allahu a'lamu bi muradihi bihi. Allah shine wanda yafi kowa sanin abin da yake nufi da su. Zalika atilka, lalle wa'annan ay hadhihi ayat, wa'annan ayoyi, ayatul kitab, su ne ayoyin da ke cikin littafin nan na Alqur'ani Alhakim. Littafi ne wanda yake mai cike da hikima, littafi ne mai cike da ayoyi da suke ɗauke da hikima. Na'am, Allah mai hikima ne, dole a samu hikima a cikin zancen Allah ta'ala. Tunda Allah ya siffanta da wane hikima, yana daga cikin siffofinsa Alhakim. Ana iya sama yaro suna Abdul mai Hakim. To ko dole a samu hikima a cikin zancen Allah, a sami hikima a cikin shari'ar Allah, a sami hikima a cikin tsarin Allah, a sami hikima a cikin halittar Allah, a sami hikima a cikin gudanarwar Allah ta'ala, domin yana da siffa ta Alhakim. Shine dhil hikma, Allah ma abocin mene? Hikima. Wal idafatu bi ma'ana, wannan jingina wanda aka yi ana nufin min, wato ana nufin wannan daga, wato ya shafi daga hikimomin Allah ta'ala aka samu wannan ayoyi na Alqur'ani mai girma. Hudan, shi wannan littafi na Alqur'ani shiriya ne, yana ɗauke da abin da zai saita rayuwar bayi, ya sama musu rayuwa managarciya. A zamantakewa, in aka bi Alqur'ani za a yi zamantakewa mai kyau. A kasuwanci, in an bi Alqur'ani za a yi kasuwanci mai tsafta. A maƙwabtaka, in an bi Alqur'ani za a yi maƙwabtaka ta girmama juna. A zumunci, in an bi Alqur'ani za a yi zumuncin da kowane ɗan uwa zai dinga jin ɗan uwan shi a cikin me ban ji ba zuciyar shi.
Amma ana rabuwa da Alƙur'ani a zamantakewa, a kasuwanci, a koma me, to za a yi ta rayuwar da kowa na azabtuwa da ɗayan. Kowa yana azabtuwa da ɗayan, kuma babu dama ya kashe shi. Dole ya zira masa ido. Amma baya jin daɗin zama. Mace ba ta jin daɗin zama da mijinta, shi ma haka. ‘Ya'ya ba sa jin daɗin zama da mahaifinsu, shi ma haka. Maƙoci baya jin daɗin zama da maƙocinsa, shi ma haka. Abokin kasuwanci baya jin daɗin zama da abokin kasuwanci, shi ma haka. Kishiya ba ta jin daɗin zama da kishiya, ita ma haka. Na dalili? Saboda an rabu da tarbiyyan Alƙur'ani. Yaushe ake so rayuwa ta kyau? A rungumi tarbiyyan Alƙur'ani. Ƙur'ani hudan, shiriya ne, wa rahma. Kuma Ƙur'ani rahama ne, tausayi ne. Ya tsara rayuwar da kowa zai ji daɗinta. Shine ma'anar rahama. Mu dubi rahamar Alƙur'ani mai girma a cikin auratayya. Shi ke da ƙarfi, namiji kenan, shi ke iya nemowa, sai aka ce to shi ne zai auro. Kuma sai aka ɗora mai wasu nauye-nauye, so da su nauye-nauyen za su sa girman shi da ƙimarsa da kwarjininsa ya zauna a cikin zuciyar wadda zai auro. Shi ya zo ya ce yana so, aka ce mai sadaki, ya ƙuƙuta ya kawo. Aka ce masa wurin zama, ya je kama ya biya ya gyara. Aka ce masa wasu buƙatu duk ya je ya nemo ya kawo. Aka ce abincinta da komai yana kanka, ya ce duk na ji na ɗauka. Menene rahaman anan? Shine an haɗa ta da wanda zai iya ɗaukar nauyin rayuwarta. Kaga nan Allah ya tausaya mata kenan. Ita mai rauni ce, tana buƙatar wani wanda zai tallafi rayuwarta. Shi kuma yana da wata buƙata a wurinta. Ita kuma a duk lokacin da zai nemi wannan buƙatan a wurinta, sai ta ji ba ta da abin da ya rage face ta yi masa. Dalili, ya riga ya cika zuciyarta da girman shi. Me girman? Shine ya bi matakan nemanta, kuma ya sauke duk wajiban da ke mai kan shi. Girman yana sa da ya ce ai min, kawai sai girman ya zo gabanta, sai ta ga kai, he is up to the task, ya kai a mishi. Domin ai shi ya neme ni, ai shi ya biya sadaki na, shi ya nemi ɗakin nan da nake walwala a ciki, shi yayi kaza, shi yayi kaza, yanzu ma shi yake kaza. Saboda sai girman ya cika. Kaga anan Allah ya tausaya masa dalilin bukatunsa, ya hada shi da wata, ya tausaya mata dalilin rauninta, ya hada ta me da wani. Kowanne yana da buƙata a wurin kowanne. Wannan na daga cikin rahaman Qur'ani, irin tsarin da yayi, irin tsarin da yayi. Dubi rahaman Alqur'ani wajen kasuwanci. Ni ina buƙatar wasu ababe da zan rayu da su, kuma ba ni da su, amma ina da kuɗin siyan su. Shi kuma wancan yana da abin da nake nema a matsayin kaya. Rayuwata ba za ta yiwu ba sai da kayan shi. Shi kuma rayuwar shi ba za ta yiwu ba sai da kuɗina. Sai in je da kuɗina, sai in me? Sai in saya. Shi kuma sai ya kawo kaya ya bani. Kayan cikamakin rayuwana ne, shi kuma kuɗin cikamakin rayuwarsa ne. Ku duba wani tausayi daga Allah. Ko na fahimtar maganar nan? Yana daga cikin rahama. Yana daga cikin rahama. Ka kalli yadda yake raba ayyuka. Sai ya yi wannan likita, shi ba abin da ya iya sai ya samar da magani in ba da lafiya. Ni kuma sai ya kaddara mun ciwo. Ni kuma ba likita ba ne, in na yi ciwo ban san me zan sha in warke ba. Cikin rahamar Allah ta'ala da ya baiwa wancan baiwa sanin magani, ni kuma ya ɗora min jarrabawa, sai ya kaddara in je neman magani a wurinsa. Sai ya zama in na je nema, shi kuma ta nan ne zai rayu. Ni kuma ba zan rayu ba sai ta hanyar baiwar da Allah ya mishi. Sai in sai mota, kuma ni ban iya gyara ba in ta lalace. Shi kuma wancan ba ya iya gyara, yana inda yake, dole na in zo in same shi har inda yake. Ce makaniki, wallahi mota na ta lalace. Idan mota ba ta zo wurin makanike ba, zai wuni bai ci ba, don ba zai saci kuɗin mutane ba. Ni kuma idan na ce ban yadda makanike ya gyara mun mota ba, Ni kuma dole zan zauna ba tare da na hau me a ina da buƙatar mota, shi kuma yana da buƙatar ya rayu. Saboda zan kai masa gyara, zai yi in biya shi guminsa, ya rayu da abin da ke wurina, ni kuma rayu da baiwar shi. Ku kalli rahamarwa Allah ta ce sa za ka kalli rahamar Allah a cikin komai, a komai. Na sha faɗa muku misali, na ce abu ɗaya, ƙwaya ɗaya, sunan shi ƙwaya ɗaya. Rahamar Allah tana sa mutum 100 su ci abinci a abu ƙwaya ɗaya. Haka ne? Rahamar Allah na sa mutum 100 su ci abinci a abu ƙwaya ɗaya. Ga misali, kafin a miki gado a kai miki ɗaki har a kwanta a kai, akwai wasu mutane suna nan a daji, su suke yanka bishiyoyi. Kafin a yanka bishiyoyin, akwai wasu wanda kuma su suke shuka bishiyoyi. Ana ban labari aka ce akwai wanda yake shukan bishiyoyin da ake yankawa ɗin nan. Kuna ji na ai, ya shekara 2, 3 yana shukan, yana kulawa. Ya samu piece of land, daga nan filin ya kai daga nan zuwa Lakwaje shi kadai. Ya riga ya dasa itatuwan, yana ta kulawa da su shekara 3 har sun me sun girma. To yanzu ya fara cin arzikin abin da ya kashe a shekara 3. Sai a zo a sassauke bishiyoyin, masu sarewa su sauke daban. Kun ga hanyar cin me abincinsu. Allah ya sa kuna ganewa. Masu tattaro su su kawo su wuri ɗaya su tara daban. Kun ga hanyar cin abincinsu. Ana nan sai a samu masu zuwa da inji su yi me su yanka. Kun ga hanyar cin abincinsu. Ana nan akwai masu ɗauka suna arranging, suna tarawa a wuri ɗaya. Kun ga hanyar cin abincinsu. Ana nan sai a samu wanda zai zo ya dinga sara, ya sara sai a siyar mai. Ana nan sai a samu wanda shi kuma mota zai zo da ita ai me a kwashe. A nan akwai mutum biyu, da direba da masu dako. Kun ga hanyar cin abincinsu. Ana nan sai a je a kai wurin mene sai da sai a aji. A nan ma a wurin sayarwa kaɗai sai kaga mutane da yawa da wannan an siya za su ɗauka su je su aji. Za a kawo shi tumba tumba manya manya. A nan ma factory ɗin ana da wanda su kuma aikinsu yayyanka 2 by 2, 2 by 3, 2 by 4, 2 by 6, an gane ai, 2 by 8, yayyankawa nan a tara 2 by 2, nan a tara 2 by kaza. Ka kalla hanyar cin me abincinsu. Ina so ku kalli yadda Allah ke tsara abu wajen mutum nawa. Yanzu wannan mutanen da na lissafa muku, ba ku tunanin ƙarƙashin su akwai iyalai? Ba ku amsa ba. Me da kwancan kila yana da mata da wa? Wancan direban kila yana da mata da ƴaƴa. Wancan mai shiryawan kila yana da mata da ƴaƴa. A aikin itace kadai na katako kila a samu mutum 1000 suna mai suna cin abinci. Ƙur'ani duk ya zo da wayannan tsarin na yadda ake rayuwa. Shi yasa Allah ta'ala yake cewa ahum yaqsimuna rahmat rabbik, sai ce nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum. Kun ga ayar da nake magana, duk wannan karatun ga ayar nan. Allah ya ce ni ne na raba ma mutane hanyar rayuwa. Qasamna bainahum ma'ishatahum, ways of life, ways of sustaining life, hanyar da za a bi a earning living, a san yadda za a rayu, Allah ya tsara. Nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya. To kuma a rayuwar sai ce warafana ba'dahum fawqa ba'd, sai muka sanya wasu na saman wasu. Me yake nufi? Wannan oga ne, wayannan kuma yaran oga ne. Alhaji da yaran alhaji, mai kamfani da yaran mai kamfani. Kun gane? Mai shago da yan dako, mai shago da yaran shago, yan aike. Rafana ba'dahum fawqa ba'din darajatin, daraja wani a sama da wani. Misali, je ka kasuwan bacci ka gani in ana harkar gwanjo. Alhaji yana zaune a kujera, ga sto a can. Wani ya zo zai sai gwanjo ya kai Suleja ko Abuja ko ina, ko zai kai wani wuri. Da ya zo zai zo wurin alhaji ne. Sai su gama yin me? In alhaji ya ga dama ba da shi za a yi cinikin ba, ɗansa ko yaron shagonsa. Ce a ka zo ina gajiya ba, alhaji ina son dilan jeans, ina son kaza. Ce ba komai, samuwa ne yana cikin shago. Ku kalla, ga mai kayan nan, ga wanda aka aje manaja ya duba harkar. An gama ciniki, an gama. Ana gamawa shi sai ya zo ya ce ma alhaji, alhaji ya sai dila 12. Na gaya mai 65,000 biyar, Amma ya ce yana neman sauƙi, ce ba komai, ka bashi a 62,000. Ai customer ne, an saba. Ce to an rage ma 3,000. Ga ce Alhaji na gode. Ku kalla, wanda ya zo wurin Alhaji, a saman Alhaji yake ko a ƙasa? A ƙasan Alhaji yake. Wa rafana ba'dahum fawqa ba'din darajat. Ana gamawa, shi kuma ba shi zai je store ya ɗauko ba, ba shi ba, ba alhajin ba. Akwai wasu wanda su kuma hanyar cin abincin su shine su je su ɗauko a baya su kawo, duk dila ɗaya kaza, duk dila ɗaya kaza. Haka za su ɗauko ta su zo su kawo. Allah ya sa kuna biye da ni. Na ana zuwa a kawo, a ba su nasu, shi kuma a loda a mota ya kama hanya ita. Wa rafana ba'dahum fawqa ba'din darajat. Wai me yasa? Liyattakhidha ba'dahum ba'dan sikhriya, domin sashe su riki sashe masu yi musu wahala, masu yi musu hidima. Daga kalmar taskhir, su zama waɗanda suke wato amfani da rayuwarsu da lokacinsu don yi musu hidima. Haka Allah ya tsara rayuwa. Wannan kuma shine tausayin Allah. Shine kai sai a sa masu cin abinci a ƙarƙashin ka mutane da yawa. Qur'ani ya faɗi wannan. Shi yasa Qur'ani hudan wa rahma. Qur'ani shiriya ne, Qur'ani kuma mene? Ban ji ba, tausayi ne, rahma ne, yana kunshe da bayanai na tausayi, bayanai na rahma lil muhsinin, ga masu mene? Kyautata. Al ihsan huwa an ta'budu rabbaka ka'annaka tarahu. Abinda ake ce mai ihsani shine ka bauta ma Allah tamkar kana ganin Allah. In lam takun tarahu fa innahu yarak. In baka ganin sa ai shi. Wannan shine al-muraqaba. Duk abin da kake ka sani Allah yana ganin ka, kuma yana ganin me kake yi, kuma zai ma sakayya da abin da kake aikata. Wa huwa dakhilun fi jami'il af'al. Shi wannan ihsan din ya shigo cikin dukkanin ayyuka. Duk aikin da zaka yi kai al-ihsan. Misali, abinci ki ihsan, tarbiyyar yara kai ihsan, karantarwa kai malami ne a aji kai ihsan, Malam Muktar yana ɗaukan harkokin karatuttuka yayi ihsan, Malam Aminu yana jan aya yayi ihsan, ni ina fashin baki in ihsan, Malam Sani na duba inji da sauti ai ihsan, Malam Bello na taya shi aiki, kowa yayi ihsan, kowa shugabannin majalisi su yi ihsan. Shine dakhilun fi jami'il af'al. Shi ihsan ya shigo cikin dukkanin ayyuka wal aqwal da kuma mene zantuttuka. Kenan ko magana zaka faɗi, ka faɗi magana wadda take mai kyau. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Musulunci baya son kai magana in har ba za ka faɗi alkhairi. In ba za ka faɗi alkhairi ba, shiru ya fi maka. Walidhalika wasafahum biqawlihi ta'ala, da wannan ne yasa Allah ta'ala ya siffanta su almuhsinun, ya ce siffan su ita ce alladhina yuqimuna as-sala, su ne waɗanda suke tsayi da sallah wajen tsare mata tsarkinta, tun daga tsarkin ruwa, a tabbatar da cewa ruwan da aka yi alwalan da shi mai kyau ne, aka yi tsarkin da shi mai kyau ne, har zuwa tsarki na jiki, tsarki na hadathi, tsarki na khabathi, tsarki na wato jiki, tsarki na tufafi, tsarki na wurin da za a yi ibada, dukkan nau'in tsarki ya tabbata. Yana daga cikin alladhina yuqimuna me as-sala, yana daga cikin alladhina yuqimuna as-sala kiyaye masalla lokacinta, kiyaye ma mene? Na'am, kiyaye masalla lokacinta. Inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Da yin ta yadda manzon Allah ya karantar, sallu kama ra'aytumuni usalli. Wa yu'tuna zakka, sannan suna bayar da zakka, suna cire dukiyarsu, alms giving, charity, suna badawa ga wayanda ya kamata su ba. Yana da dukiya, shekara ta yi, zai cire ya ba wayanda aka ce ya ba. Noma yayi ya girbe, zai cire ya ba wanda ya kamata a ba. Kiwo yake yi, sun kai adadin da ake zakkan dabbobi, zai cire ya ba wanda ya kamata a ba. Yutuna zakka wa hum bil akhirah, wa hum bil akhirah, kuma su game da lahira, hum yuqinuna, suna masu yadda cewa tabbas za ta zo. Sun yadda za a mutu kuma za a tashi. Ba su cikin kafiran da za a malladina kafaru allan yub'ath, ba sa ciki. So sun yadda da za a mutu kuma sun yadda da za a tashi. Magana akan zakka, akwai wani zakka guda ɗaya da ya kamata mata su kula da shi kuma ya shafe su, shine zakkan gwalagwalai. Gwal ana masa zakka idan ya kai shekara.
Kuma ya zama za a ɗora shi akan ma'auni ya ba da abin da kuɗi yake badawa na me na zakka. Misali, ana da lissafin zakka a kowane shekara bisa yadda dukiya take samun canji na hauhawan kuɗi da hauhawan canjin lissafi na dukiyoyi. Zakka a wannan shekaran ta 1444 ba a yin zakka face sai dukiya ta kai 2,078,832 da kobo 42. 2,078,832 42 kobo. 2,078,832 da kobo 42. Wannan shine nisabin zakka na wannan shekara. Idan kina da gwal, shekara ta yi, ana so ka tafi wurin masu awon gwal sai a ɗora. Idan suka ce ya kai wannan darajar da na faɗa, to dukiya ce. Sai ki kasa kuɗin gaba ɗaya 40, ki divided by 40. Misali an ce ya kai miliyan 3, sai ki ce 3 million divided by 40. Kuna ji na? Kamar misali, ƙaramin waya. Yanzu kamar misalin wannan lissafin da muka faɗi na miliyan 2 da dubu saba'in da nawa da takwas ko? Miliyan 2, miliyan 2, miliyan 2 da dubu saba'in da takwas, dubu saba'in da takwas, ina wannan takardar gacin 2,078,000. Muna tare ko? 2,078,832 da kobo 42. Idan wannan kuɗi sun kai za a yi zakka, to sai a kasa wannan 40 divided by 40. Divided by 40. Bari mu duba wannan. Divided by 40. 832 sai 42 kawai. 832 sai 42. Eh, nan za mu sa comma. Wancan comma zai dawo. Yawo. To 0 ce. Cire ɗaya. Cire ɗaya. Eh, haka yake. Eh. 8 3 1. 8 guda nan, wannan tana tare da ni. Eh. 2 million 078 832 sai 42. Wannan awo ya ba mu. Saboda haka sai aka sa shi divided by 40, aka sa shi nawa? 40? 51,970 da 970 da naira da gobo takwas. 51,000, eh, 51,970 da kobo takwas da wasu ɗige-ɗige, approximation da wasu 'yan ɗige-ɗige. Yanzu a cikin miliyan 2 fa, kwata-kwata zakkar 50,000 ne da naira 70 da nawa, da naira 970. A cikin zakkar nawa na ce? 51,000 ne. Zakkar miliyan.
Amma shedan bai bari. To gwal ka daina yadda ya zama maka kanz, ya zama maka taskar da ka aje, za a kona ka da shi in kiyama ta tsaya. Za a kona ka da shi in kiyama ta tsaya. Akwai maganganu da yawa akan zakka ta gwal da malamai suka yi. Abin da yafi dacewa a ciki, ko da akwai saɓani tsakanin malamai, to lallai dai in har kina da shi ya kamata ki fitar, ki je ki auna, ki yi zakka, ki dawo da sauran gida, nan shi yafi miki alkhairi. Don kamata ku daina wasa da wannan. Lallai ta yawa ki ce ni ban taɓa yin zakka ba, ai ban da kuɗin zakka. Kila gwal ɗinki ya kai me? Ya kai ki zakka. Bukatar ki bayan Allah nana a kusa. Inda Allah in mace ta fitar da 51,000 ta watsa a cikin danginta, da Allah ya za a ga alheri. 51 a danginki. Yanzu yadda ake dimfara sallar nan kuma ana cikin azumi, man gyaɗa wahala, gero wahala, siga wahala. Haka ne? A ce ki raba ma danginki 50,000. In kin gara ma ki ba su 3,000. Allah duk wanda kika ba 3,000, addu'a da za ta yi miki babba ne. Allah ba karama ba wallahi. Allah ya samu dace. Saboda haka ay alladhina jama'u jami'a a'malil ibada, sune waɗanda suka tattaro dukkanin ayyuka na ibada al'amaliyya, ibada ta aiki da gaɓoɓi, wal maliyya, da ibada ta dukiya, wal i'tiqadiyya, da ibada ta aqida, ta ƙuduri a cikin zuciya. Wayannan mutane ulaika ala hudan min rabbihim, wayannan su ne suka rayu akan shiriya ta ubangijinsu, wa ulaika humul muflihun, kuma wayannan su ne masu samun babban rabo idan kiyama ta tsaya. Allah ka samu a cikin su. Na'am.
ومن الناس من يشتري لهو الحديث ليضل عن سبيل الله بغير علم ويتخذها هزوا أولئك لهم عذاب مهين. وإذا تتلى عليه آياتنا ولى مستكبرا كأن لم يسمعها كأن في أذنيه وقرا فبشره بعذاب أليم.
Ubangiji ta'ala ya ci gaba da cewa wannan aya tana da shimfiɗa. Malai ce lamma zakara ta'ala, a yayin da Ubangiji ta'ala ya ambato anna hadha alkitab hudan wa rahmatan lil muhsinin, cewa littafin nan shiriya ne, littafin nan rahma ce da tausayi ga masu kyautatawa, kuma wa bayyana sifatihim, kuma yayi bayanin mene siffofinsu bil ibadatil kamila, ta hanyar ibada cikakka da suke yi. Fa ka'annahu amara ta'ala, to tamkar shi Allah ta'ala yayi umarni ne bil iqtida'i bihim, cewa ayi koyi da su, wajtinabi man adahum, kuma a nisanci duk wa'anda ba su ba. Al-mawsuf bi qawlihi, suwa za a nisanta? Wanda Allah ya siffanta su da faɗin sa, ga nan zai gaya mana a gaba. To yana nufin a siffanta da wa'ancan mutane na sama, amma ga wasu mutane a ƙasa kar a siffanta da irinsu. Lallai Allah ta'ala yana son bayinsa, da har zai ce ku yi abu iri kaza don ku tsira, amma iri kaza ka ku yi. Ko ya ce irin mutane kala kaza ku yi koyi da ɗabi'unsu, amma irin mutane kala kaza ku nisanci ɗabi'unsu. Wannan ba ƙaramar soyayya ba ce. In ya ga dama ba sai ya shiru ya kyala kowa tashi tafi shi, amma wallahi ya riga ya ba kowa fitilan haskawa. Qad tabayyana ar-rushdu min al-ghay, kuma ya turo manzanni li yukhrija an-nasa min adh-dhulumati ila an-nur, kuma ya turo littafi ko Ko bai turo littafi ba a matsayin manual na rayuwa, abinda zai jagoranci rayuwa? Allah ya ce wa minan nas, daga cikin mutane ba duka ba, man yashtari lahwal hadith, akwai wanda a rayuwarsa yakan iya sacrificing, yakan fansar da duk abin da ya mallaka na dukiya da dama da kujera da muqami da alfarma, ya sayo lahwal hadith, ya sayo zance wanda ke cike da shirme, yake cike da wargi, yake cike da rashin amfani. Zai sa kudinsa ya sai kaset ɗin waƙa, ta sa kudinta ta je shagon mai kwamfuta ta ce tana so a yi mata downloading na me, na waƙoƙi, breaker, stroker, duk a rubuta mata. Da kudinsa zai je ya shtari lahwal hadith. Maimakon ya je ya siyo alƙur'ani, ya ce a sa masa Sudais, a sa masa Shuraim, a sa masa Sumana Aminu, ya zauna yana ji, a shi ya gwammace ya je ya siyo Rarara, ya je ya siyo wane ne, ya siyo wane ne, ya zo ya aje yana ji. Su Gwanja. Ko ba yi yashtari lahwal hadith, da kudinta ta siyo. Ba kaman wayan mata wallahi. Wayan mata, ai in kana neman wayar da Allah, to kada in ce Allah ya la'anci wayan mata, amma wayan mata tana dab tsinuwa ta sako daga Allah zuwa kan wayan mata. Saura kadan duk imaninta, in ka kuskura wata ran ka ɗauki wayanta ka saurara ta, to daga ranan ba za ka ƙara kallanta da idan da kake kallanta da shi ba. Ka duba wannan musiba. Ustaziyan haka take, wanda ba ustazun ba haka take, malamar haka take, ɗalibar haka take. Nawa za mu kwaci waya mu kama ɗalibai da waya? Idan ka shiga wayan kaga abin da ke ciki, sai ka ɗauka wallahi ba islamiyya suke zuwa ba, sai ka ɗauka dama can studio suke zuwa na 'yan fima-fimai da 'yan waƙoƙi. Haka yake. Ai babu asiya har a cikin masallacin nan ku dinga dubawa. Ba tafsiri ake yi ba? A'a. Kar ku manta, akwai shekarar da wata ta riƙe Qur'ani ta ɗora waya a ciki, tana ta kalle kallanta aka gano ta. Eh, wai azumin ma Ramadanin ke. Mu muna nan muna tafsiri, ita tafsirin ta yana waya. In ta koma gida aka ce daga yana kice daga tafsiri nake, ƙarya ke wallahi ba tafsiri kika je. Eh. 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 Na. Badala take kallo a wayan, ana muhadara tana kallon badala. Da azumin Ramadana. Jama'a ina tsoron Allah ku yake? Allah ka shirye da mu. Ai ma yulhi min, wato irin abinda ke shagaltarwa, amma ya'ni daga abin da yake mafi ma'ana, yana shagaltar da mutane daga abin da yake mafi ma'ana mafi kyau. Wato maimakon ta shagaltu da addini da wa'azi da sauraron ababen da zai amfane ta, sai ta shagaltu da siyo da sauraron da tattara tunani zuwa ga abin da zai raba ta da tsarin Allah, ya raba ta da tsarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duka wannan liyudilla an sabilillah. Ya siyo wannan ne da kudinsa don ya bace, ya batar daga tafarkin Allah, ay tariqil islam, hanya ta musulunci, bi ghairi ilm, ba tare da sani ba, bi hal ma yashtarihi. Me ma'anar rashin sanin anan? Shine bai fahimci irin halin abin da ya sa kuɗi ya siyo ba. Sanda za ta sai waƙan za ta ce nishaɗi ne, a'a baki san sharrin da ke cikin ta ba. Da an yi magana sai ce taɓa kiɗi taɓa karatu. Kai tambaya, hadisi ne? Allah ne ya ce taɓa kiɗi taɓa karatu? Annabi ne ya ce taɓa kiɗi taɓa karatu? Shi abinda Allah ya ce taɓa karatu haka ya ce, annabi ma ya ce taɓa karatu. Da Jibril ya zo mai ya ce ma annabi? Iqra. Ce masa yayi kai karatu ka hada da waƙa? Kamata mu ji tsoron Allah.
Bi hali ma yashtarihi, bai san illar halin abin da ya sa kuɗi ya me ya siyo ba, bai san abin da wannan musibar za ta haifar ma da zuciyarsa ba, da irin mummunan tarbiyyar da za ta sanya zuciyarsa akai, bai sani ba. Ibn al-Qayyim, Allah ta'ala ya masa rahma, yana da littafi Ighathatul Lahfan. A cikin littafinsa ya ware babi akan al-ghina, waqa. Yana cewa inna shi'ra yunbitu an-nifaqa fil qalbi kama yunbitu al-ma'u az-zar. Yace sauraron waƙa yana tsirar da munafunci a zuciya kamar yadda ruwan sama ke tsirar da wa shuka. In dai kana yawan jin waƙa, sai zuciyarka ta zama munafuka zuciya. Kuma ku lura, duk mai jin waƙa, ko wuri ya zo wucewa ana waƙa, sai kaga wata gaba a jikin shi tana motsawa. Saboda me? Sabo. Ko dai kai ya dinga rangaji, ko da hannu, ko da kafa. Dole ya ka gan shi yana haka, ka ce wani kadangare. Sai ya nuna kanshi a cikin mutane, sai ya nuna kanshi. Sai ga saboda tsabar sharri irin na shedan, ana karatun Qur'ani kaga mutane na bacci, amma ana waƙa fa. Kai ka taba ganin ana waƙa mutane na bacci? An kawo musu abin da suke so, ai ba bacci. Karatu ba, ai za a yi bacci kuwa. Allah ka tausaya mana. Ɗan uwa masu girma, ya jahilci halin abin da ya siyo, ta jahilci memorin da ta siyo ta aka cika mata da waƙoƙi, ta jahilci MP3 da ta je ta cika shi da waƙoƙi, ta jahilci kasukan da ta siyo da nafi mafimai, ta jahilci makalatun kunne, bata gane sharrin da zai ja mata ba. Au bi tijara, ko kuma ta hanyar ya zama kasuwancin shi ne siyarwan, haithu istabdala lahwa, inda ya musanya ya siyar da kasukan waƙa da fayafayen waƙa bi qira'atil Qur'an, akan ya siyar da me waƙa karatun Qur'an. Ya zaɓi shagon sa ya dinga sayar da kasukan waƙoƙi akan ya sayar da kun shiru eh ya zaɓi kwamfutar sa a ta zuwa yana downloading waƙoƙi akan ya downloading karatuttukan Alƙur'ani da wa'azi. Wannan akwai musiba. Wa yattakhidhaha huzwa, kaga ya maida wayannan ababe sun zama abin da yake wa masu addini izgili da shi. Ku saurara ku je da mawaka ke yin izgili. Ku saurara ku ji. Ay mahzuwan biha ulaika lahum azabun muhin. Wayannan azaba ta wulakanci tana nan tana jiran su inji Allah, zu ihanatin, wadda tana cike da wulakanci inji Allah. To nan ana nuna mana ne masu wannan sifa, kar ka yadda ka samu kanka a cikin su. Hadisai suna nan da yawa. Malamai na tafsiri in al-Imam Ibn Kathir, an samu riwaya daga tabi'ai masana tafsiri ɗaliban Ibn Abbas suna cewa ma'anar lahawul hadith shine al-ghina, waqa. Waqa. Sama irin wannan munanan waƙoƙin da ake da su a yau. Soyayya, waƙan waye, waƙan waye, gashi nan duk an mai da ƴan mata sun zama fitsararru sai wanda Allah ya tsare. Su ma matasan ba a tsira ba, al'umma duk ta zama wani abu daban. Duk cikan kamalan mutum sai ka samu in ba ya hankali ba yana da kaso a waƙan nan. Duk wayan shi akwai karatu amma ya aje wata waƙa ƙwaya ɗaya, in babu kowa yana ɗan makalewa yana wa yana ji. Yadda ka makale ka ji, Allah ma ya me yana nan shi ma ya ji. Sai ka ji ya ce ni dai bana jin waƙa amma ƙwaya ɗayan nan wallahi ina son ta, na kasa rabuwa da ita. Ka ji sharri ko? Ka ji sharri ko? Na shigo ɗan keke napep tun daga wajen kasuwan bacci. Ya sa waƙa sai na gaishe shi na ce ɗan uwa ya gida lafiya lau. Sai ce na san da kila tun daga kasuwa kake jin waƙan nan. Ya ce eh. Sai na ce to ai haƙuri, yanzu wani ɗan almajiri ne ya shigo motar nan. Shi kuma ba abin da ya fi so face ya ji karatu. Taimaka a sama min karatu ne ma ɗan jinawa. Tunda ai customer is always right. Shi mai ake cewa yawwa, ko ba kuma ka yi min abin da ake ce ma welfare, wato ka kula da jin daɗi na a matsayina nawa na customer ka. Sai ya ɗauko waya, bari ya ciro min karatu. Na rantse muku da Allah, zan koma zuwa ga Allah.
Har Kaciya Road tana riga samun iso. Haka fa yake ta yi yana wai scrolling, wai zai je inda karatu yake, karatun nan ba a same shi ba. Can aka samu wani maƙurarren Abdullahi Abba. Kun gane maƙurarre ai, irin ba ƙara, ba ƙara, a maƙure yake ba ƙara. Sai ya ce ga yanan ne an samu ƙwaya ɗaya. Sai ya ce duk wanda ka dinga daddanna wannan duk waƙa ne? Ya ce ai duk su ne malam. Eh, duk tafiyar nan da ake danna fa yake ta yi, yana ta dannawa. Jama'a sai aka samu Abdullahi wani maƙurarre shaƙaƙƙe, ba ma na jin shi sosai. Na ce kai jama'a, ce yanzu kai ko ɗan karatu guda ɗaya ba a samu ba dai saboda irin mu. Ka kai kalle irin wannan abin jama'a, ɗan musulmi ba. Alaikum salam. Da aka samu wannan. Ai, an wani ne, wannan gaskiya ne, gaskiya ne. Wala an wani ne ba zai kula ni ba. Sa'a na ci aka kula ni. Zan yi tafiya in je wani gari, sai direban ya sa, yana da rediyo mai kyau, sai ya sa faifai, sai na ji waƙa ne, sai na ga kai tafiyan nan ba da tsawo. Haka zan ta jin waƙa daga nan har illa masha Allah. Ce wannan ai dan haddar da kake da ita na wani abu ai hey watsi. Ai ba hankali ba wallahi tuni zaka haddace waƙar nan. Tuni zaka ji ka sauka ita kawai kake a cikin zuciyarka. Ina tabbatar muku wallahi malam, tuni zaka ji ka haddace ta. Ana yi ana maimaitawa. Sanda kafarka za ta ringa rawa ma ka sani ne. Zuwa can sai na ce mishi a taimaka a ɗan sa mana namu na almajirai. Sai ce in ina da shi in kawo. To ina yawo da faifai ne, in ina da shi in kawo. Babu. Ƙarshe ne sa'an da na ci kawai sai ya ɗan rage. To ban san me ya cika shi ba, kwarjini ne ko wani abu, sai ya ɗauko na bai sa a kunne sai ya danna shi shi kaɗai. Na ce to ta zo da sauƙi. Ina tabbatar muku tuƙin nan yin shi ake, amma duk inda aka cashe a cikin waƙar nan zan ga alamar cashewa har duka stiyari yake. Sai mun shiga uku. Wallahi har duka stiyari yake. Irin wato waƙa ta kai waƙa, zaka ji har duka stiyari yake. Da ce kai tafiya ne sakana irin wannan. Allah ya sauke. Saboda haka wannan ba ɗabi'a bace jama'a. Mu yi ƙoƙari mu rabu da waƙoƙin nan, sharri ne. Murya ce tawa ta shedan. Mu ƙoƙari mu yi sabo da murya ta Allah ta'ala, shine alqur'ani mai girma da zikirin Allah ta'ala. Allah ya ce bai za tusla alaihi ayatuna. Irin wannan mutumi da ya sabo da waƙa, ba abin da yake so sai waƙa. Idan aka zo inda yake ana masa karatun ayoyin Qur'ani, su Malam Aminu suna masa tilawa, walla mustakbira, take zaka ga ya sa takalmin shi ya juya. Walla tashi yake ya baro mustakbiran, yana mai jin isa, mutakabbiran ka Allah mai yasma'aha, sai ya mai da kanshi tamkar me bai ji ba. Irin kaman ma ni ban ji ba, ban ma san an ba, ban san an karanta ba. Ma'ana da ya zauna ya saurari Qur'ani, gwanda ya tashi, wanda ya tashi, wanda ya tashi ta. Ka anna fi udhunayhi waqara, ka ce a zuciyarsa akwai toshiya, ma'ana akwai abin da ake ce madalma, shine samagal, wato an sa dalma an dode ke. Wa jumlatu tashbihi halani min damiri walla. Wayannan jumla da aka yi kamanceceniya da aka ce ka allam yasma'aha, ka anna kafu tashbihin nan dukkan su suna nuna hali ne na shi da ya juya din, ya juya kamar bai ji ba, kamar an toshe masa mai kunnuwa, alhali ya ji, ba wanda ya toshe mai kunne. A'a, soyo shiga waƙa ne ta kai kololuwar da baya son jin duk abin da ba ita ba. Wata rana a nan wurin Malam Ishaq Yunus, Allah ta'ala ya ƙara masa lafiya, ya taɓa yin muhadara a nan, ya ce suna jami'ar Madina suka haɗu da wani ɗalibi, ɗakinsu ɗaya na kwana, daga ƙasarsu ya zo karatu jami'ar Madina, fa an je karanta addini. Ya ce amma wallahi wannan ɗalibin baya iya bacci face waƙa na kunnen shi. Ya ce duk sanda zai kwanta zai ɗauko makalatu ya sa, yana jin waƙa yake bacci. Ya ce inda za ka ciro abin za ka ji waƙa yake ji. Muka ce masa habawa ne, addini kake karantawa ba? Sai ce wallahi na saba ne tun a ƙasan, ni in ban kwanta da waƙa ba ba na iya bacci. Me kake sare a wurin irin wannan mutumi? Kana sare a matsayin shi na wanda ya je karanto addini ya zama ba da komai yake kwanciya ba sai da karatun me? Alqur'ani.
Amma shi baya iya bacci sai ya ji waƙa. Allah ka shiryar da mu. Fabashirhu, irin wannan mutane Allah ya ce ku sanar da su bushara bi azabin alim. In sun mutu a haka, wallahi azaba mai radadi tana jiran su. Yar uwa, kai ki ɗauka sauraron waƙa karaman abu ne a wurin Allah, wallahi babba ne. Ki bari ki zauna lafiya, kai ya zama miki musiba a lahira. Allah ka tsare. Wa dhikrul bushara, ambatan bushara da aka yi a nan, tahakkumun bihi, na gatse ne. Asalin kalmar bushara ana yin ta ne ga abuwa mai kyau, a ce kai bushara, sai a sare a ce an biya maka maka. Kai bushara, saurayinki ya kawo sadaki. Ke bushara, ya biya kuɗin gidan nan da za ku zauna. Ke bushara, ya kawo akwati. Ke, ko ba haka ba? Amma yanzu ke bushara, ya ce ya fasa aurenki. Eh, ke bushara, ya ce ɗakin bai samu ba har yanzu, auren na ɗaga sai shekara mai zuwa. Akwai matsala ko babu? Ke bushara, uwarshi ta ce ‘yar uwarshi zai aura, ba za a aure ki ba. Yaya? Ke bushara, akwatin nan an kawo shi amma an neme shi an rasa. Labarin da daɗi ko ba daɗi? Ke bushara, an sace warin takalminki gaba ɗaya kala tara, an sace ɗaiɗai, an ba duk wari ɗaiɗai guda tara, ba ɗaya gaba ɗaya ba. Kaga nan ba bushara ba ce ko? To nan sai a ce gatse, kana gatse kake mun kenan, kana mun bushara mummuna abu. Allah ya ce ku musu bushara, amma fa ta azaba. Ruwiya, an ruwaito annahu kana an-Nadr ibn al-Harith, wani mutum mai suna Nadr ibn al-Harith, kafiri ne, ya atil Hira, yakan je ƙasar Hira a Yaman, yattajiru, dan kasuwanci, fa yashtari kutuba akhbar al-a'ajim, sai je ya siyo littattafai wanda suke kunshe da labaran ƙasashen baƙaƙen fata. Wa yuhaddithu biha ahla Makka, sai zo ya tara mutanen Makka a wurin hira, yana ba su labaran abin da ke cikin littattafan baƙaƙen mutane. Wa yaqul, har ma yakan ce inna Muhammadan yuhaddithukum, Muhammadu yana ba ku labari ahaditha Adin wa Thamud, yana ba ku labari irin na Adawa da wa Samudawa. Yazo ya ce muku fa amma Thamud fa uhliku bi taghiya, ya ce muku amma Adu fa uhliku bi ri'in sarsar, ya ce muku kadzabat Thamud bin nuzur, ya ce muku kadzabat Adu fa kayfa kana azabi wa nuzur. Muhammadu na baku labarin Adawa da Samudawa. Wa ana uhaddithukum ahadith Faris wa Rum, ni zan baku labarin Farisawa da wane? Rumawa. Fa yastamlihuna hadithahu, sai su dinga jin daɗin labarin da yake ba su. Da kalmar milh, milh shine abin da gishiri, sai su dinga jin daɗin labari. Wa yatrukuna istima' alquran, sai su watsi da sauraron mene? Alquran. To shine Allah ya faɗa ya ce wa minan nasi man yashari lahwal hadith, akwai mutumin da yake zuwa ya sa kuɗin sa ya je siyo labarai na ƙarya, labarai na shirme, ko ya zo yana baiwa mutane, ko ya dinga ji da kunnensa kawai, li yudilla an sabili, don ya batar da mutane daga bin tafarkin wa Allah. Kaga wannan da yake ba da labarin Farisa da wa ban ji ba, so yake kauda Larabawa daga sauraron labarin da Annabi ke ba su na Adawa da Samudawa, wanda ya kamata su ɗauki izna su gane wata al'umma ce ta rayu kuma ta saba ma Allah, an halaka ta, dan su ma su guje ma aikata irin abin da suka aikata, domin kada abin da ya same su su ma ya same su. Fal hukmu fil aya, hukunci a wannan ayan, shamilun, ya tattaro, lahu, ga wancan abin da aka saukar da ayan saboda shi, wali kulli man yattabi'u tariqahu, da kuma duk wanda ya bi irin hanyarsa, fi dalika, wajen irin abin da ya aikata, li yusrifa nas, dan ya kautar da tunanin mutane, an dinihim, daga mene? Hanyar su ko addinin su. Wa ma aktharu amsalihi al-yawm, a yau masu irin wannan hali suna da yawa, masu halin zuwa da abin da ke raba mutane da addini suna da yawa. ‘Yan fima-fimai suna yin fim suna raba mutane da addini, ‘yan waƙoƙi suna yin waƙoƙi suna raba mutane da addini. Kun gane ai? Sai ga jama'a da su saurari wani abu na addini gwanda su kalli fim, da saurari wani abu na ƙur'ani gwanda su saurari mai waƙa. To duk mutumin da ya zama bai da ɗabi'a face ya kashe kuɗi ya buɗe studio, ya kashe kuɗi ya sai kayan instrument, musical instrument kaza da sauransu, drums da waye da su piano, kawai yayi abin da zai sai hankalin mutane ya raba su da Allah da manzon Allah, wannan fa bashirhu me bi azabin alim. Akwai ban tsoro cikin wannan sana'a, akwai ban tsoro cikin wannan sana'a. Sana'an da za ta raba mutane da bin Allah akwai ban tsoro a cikinta, domin zaka je gobe kiyama ka ɗauki zunubinka da zunubin mutanen da ka batar.
Liyahmilu awzarahum kamilatan yawm al-qiyamah wa min awzari alladhina yudhillunahum bighairi ilm. Allah ta'ala ka tsare mu. Zamu kwana nan insha Allah ta'ala, gobe sai mu tashi aya ta 8. Abinda muka yi daidai Allah ya ba mu lada, kuskuren mu Allah ya yafe mana, ibadun mu Allah ya amsa mana, zunuban mu Allah ya yafe mana, addu'o'in mu Allah ya biya mu da bukatun mu. Na
Akwai mijin wata ya yi hatsari, ya yi jini ya shiga kwakwalwar shi, kuma ruwan duka kai shi, amma dai an sallamo an sa shi an
Akwai wani mara lafiya da ya haɗari, ɗan uwa ne zuwa ga Malam Muktar da muke tare, ya yi haɗari har jini ya shiga masa ƙwaƙwalwa, an kai shi Baro Dikko, amma dai alhamdulillah an sallamo shi, ana nan dai ana ta jinya. Ya ce da Allah ‘yan uwa da bakunan kuɗin nan mai tsami na masu azumi, tsamin da Allah yake so. Annabi ya ce la khulufu fami sa'im atyabu inda Allah min rihil misk. Wannan tsamin da warin na bakin mai azumi ya fi ƙanshi a wurin Allah fiye da ƙanshin mene turare. Saboda ku yi amfani da bakunan ku, ku yi addu'a Allah ta'ala ya bashi lafiya. Da sauran marasa lafiya Allah ya ba su lafiya. Mamatan mu Allah ya musu gafara. Inna mu tazo Allah ya sa mu cika da imani. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.